Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a masu jinmu da masu sauraronmu, muna muku sallama da fata na alheri. Kuma yanzu ni Alhaji Mamman Sanadi, maimakon ƙarfe 3:30, da maimakon ƙarfe 3 in Jamus ta ƙare mu ji labaran BBC. To Allah ya taimaki mutane, gidajen rediyon da suke kunna mana FM, ƙananan gidajen rediyo na FM na jamhuriyar Nijar, wani yanki ba duka ba, su ma sauran muna fata su bi. Allah ya taimake mu, sun gano ƙarece-ƙarecen BBC, an hwasa sauraron ta, sun hwasa kunna mana. Mu ko can babbar tashar tasu ba ma neme ta ba. Dan ku saurara kuma ku ji ku gani ku fita daga harkokin BBC. Wannan ra'ayin riga da suke su gaya muku rigar wane ce suke ra'ayinta. Mu wannan ra'ayin riga da kuke yi, ku ɗauko zancen Nijar da ɗan Nijar kin da baya Nijar, ko kuma da mutumin da bai san Nijar ba, ku ce muku zancen Nijar. To daga yau kashedi, kashedi, kashedi yan BBC, daga yau kashedi daga ni Alhaji Mamman Sanadi. Ina gaya muku, kuma zan tura muku irin cashewar da muke da ba a sauraron ku. Maimakon sauraron gidan rediyon BBC, maimakon sauraron gidan rediyon BBC, bari ku ji da kunnen ku abubuwan da muke tura. Wannan abubuwan da ku aishe mu saura ku yan Jamus, an muku magana ku ce ra'ayin malamai, ra'ayin malamai, mu kuma malaman mu sun ba ko ne ne. Ku kuma yan BBC, matsalar ku ra'ayin riga ko ku tattaro ku gayyato mutumin da baya Nijar, bai san ba ko ina ce ma wajen Nijar, haka kawai ya zo ku kiraye shi ya riƙa baku labarin Nijar, ko ya ce ana yunwa, ko ya ce an kori ma'aikata daga aiki, ko ya ce ma'aikata suna yajin aiki. Ku kullum mummunar magana a bakin ku ake ji: yunwa, an kai hari, yajin aikin ma'aikata. To dan mi buka bi sako sako na ƙasa, ku bi lungu lungu ku tambaya na ƙasa mana. Ni nan da kake gani na Alhaji Mamman Sanadi, shugaba ne na Kojes na ƙungiyar uwayen yara. Kuma bayan nan ni mamba ne na FDC, babban biro na department na kula da yara, uwayen yara wanda yaran suke lakwal. A ina ne aka yajin aiki? Ni ina wakiltar sakandare 37, kuma baka zama wakilin sakandare 37 sai ka fito daga ƙungiyar uwayen yara talakwalkin da take unguwarku ko take garinku, sannan kake zama kake shiga cikin wannan ƙungiya ta wakilin uwayen yara na department. Ni communal ne na ƙungiyar uwayen yara, local government kenan ko, kuma ina cikin na jiha na uwayen yara. Don haka to a ina ne aka yajin aiki? Kuma duk dukkan Nijar gabaki ɗaya muna da lambar wayoyi. In aka yajin aiki sai mun tambaya ko a ina ne aka yajin aiki, a ina aka kori ma'aikata. Ku kullum ta Allah sai zancen da bai ba za ku hodi ko ku zo ni ku turo wakilin BBC ya tambaye ni mana. To da kyau, zan tura muku ku ji irin tashe da muke da ba ra'ayinku.
To wannan kenan. Mai sauraro, zazzafan kashedi kenan ka saurara zuwa ga gidan jaridan nan na BBC kan wani rahotanni da suke kawowa akan jamhuriyar Nijar, musamman ma wani shiri da suke mai suna Ra'ayi Riga, wanda a cikin wannan mako ne dai da ya gabata jamhuriyar Nijar ɗin ta iske wasu rahotanni daga BBC wanda suke gayyatar al'umma don tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri na Ra'ayi Riga, yayin da jama'a ke ganin cewar ana gayyatar waɗanda ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da jamhuriyar Nijar, sai su zo su yi ta ƙarya da ƙarairayi da tofa albarkacin bakinsu wanda akan abin da ba su sani ba suke wannan magantuwa. To wannan ta jawo wannan bawan Allah ya fito ya yi kashedi akan kafar watsa labaran ta BBC. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya sa dukkan kafafen yaɗa labarai su dinga yaɗa labaran da ya kasance na gaskiya, ba wai abin da ba a yi ba su zo su faɗa, domin a addinance wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Muna roƙon Ilahu Jalla ya ba mu ikon ganin gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, Ya ba mu ikon ganin ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare.